أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. To, ai mana afuwa, kwana biyu kun ji mu mun yi ɗif, mun yi shiru saboda kasancewar ayyuka da sauransu. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 07062705214. To, alhamdulillah, a baya can mun tattauna akan matsaloli, musamman matsalolin ma'aurata da abubuwan da ke kawo rikici, yanayin shedanu da kuma wanda ba ma na shedanu ba ne, halayyarmu ne da sauransu, da kuma yadda za a samu mafita. Duk bayanan da muke dai muna ƙoƙarin da wayar da kai akan matsalar da ba ganinta ake ba, sannan kuma babu wani machine da zai detecting ya nuna cewa kana da matsala ta jinnu ko wasu abubuwa. Shi yasa muka ƙarfafa ta wannan ɓangaren. Duk da wasu sun yi tambaya kan cewa lallai kawai matsalan jinnu Malam Abubakar ke ba da magani, na ce a'a, ina ba da magunguna ta kowane fanni, amma dai na fi karfafawa saboda matsalar ta fi yawa a cikin al'umma kuma an fi shan wahala sosai. Wannan shine. To, a yau insha Allahu rabbi abin da zan yi magana a kan shi na farko akan matsala ko kuma matsala akan yanayin mafarkai da kuma yadda za a kauce wa ma mafarkan na ba gaira ba dalili da sauransu, wanda wasu sukan ɗaukan kowane irin mafarki na jinnu ne. To, ba haka ba ne. Mafarki ya kasu kashi uku zuwa huɗu, wanda a baya can duk masu bibiyan mu mun yi bayanai, amma yanzu za mu sake maimaitawa da kuma yadda mutum zai ya samu mafita akan yawan mafarkai, kuma ya fahimci mafarkin shi na kaza ne ko kuma menene ma mafarkin yake nufi. Duk da akwai matsala da za a samu masu fassarar mafarkai waɗanda idan har mafarki ya inganta za su iya ba da tafsirin shi da sauransu, wanda kuma idan kuna da matsala ta ɓangaren za ku iya tuntuɓan mu, ko kuma ba ku fahimci yanayin mafarkin ba, za mu iya muku bayani insha Allah rabbi. To, farko dai matsalar mafarki ta kasu gida uku zuwa huɗu, amma an fi ɗaukan guda ukun nan, kuma kowanne da abin da yake nuna da kuma alamomin tabbatuwan shi, shin gaskiya ne ma ko ƙarya ne. Duk da akwai mafarki na jin daɗin bacci wanda ba a sa shi cikin lissafi. To, auƙat na mafarkan, lokuta na mafarkan guda uku ne. Farko akwai na farkon dare, awwalul layl kenan, akwai na tsakiyar dare, sannan kuma akwai na ƙarshen dare, al'akirul layl, wanda kowanne akwai abin da yake nunawa. Farko dai mafarki na farkon dare ba a ɗaukan shi cewa akan wani abu ne sosai, saboda duk ɗan adam da Allah ya halicce shi, kafin ya yi bacci sai ya yi tunani, mun san da haka. Sai dai idan har ka gaji sosai, baccin daman ya gama kama ka, to kawai kana kwanciya bacci za ka yi. Amma mafi aksari idan muka kwanta kafin mai bacci, to akwai tunani da yake zuwa. To akwai waɗanda kwakwalwarsu sai ta yi saving wannan tunanin, sai ya kasance musu mafarki. Mafi aksari ba a ɗaukan farkon dare a yi hukunci da shi. Kana kwanciya, abin da ka yi tunani ko kuma ashkal da ka yi a wuni, abubuwa da ka yi na activities ɗinka, to za ka ringa mafarkai saboda yanayin wahala da kai da sauransu. To wannan ba a sa shi a lissafin mafarki ko kuma da sauransu, muddan ba ana halin jinya ba ne. Mafarki da ake ɗauka shine na tsakiyar dare, shine na biyu daga ciki kenan, kaso biyu shine na tsakiyar dare. Tsakiyar dare bacci ya yi nauyi, idan aka samu kuskurewa mutum bai kwanta da arwala ko kuma bai yi azkar ba, to shedanu za zo su kusance shi a wannan lokacin, sai su yi amfani da rushinsa, ma'ana ko a ce kurwarsa da sauransu, su dinga yawo da ita guri-guri. To wannan mafi aksari ko mai jinni yake bacci, yake mafarki tsakiyar dare, cikin dare da sauransu, to an kai tsaye yana nuna larurar abin da in ma sihiru ne, in ma kuma jinnu ne na maita ko ashik da sauransu. Na ƙarshen dare lokaci ne mai albarka, lokacin asuba. Shi kuma yakan tabbatuwan mafi aksari an fi yin mafarkai na alkhairi, abubuwan alkhairi. Allah ya haɗa mu da mafarki na alkhairi a ciki, saboda me? Darajan wannan lokacin da sauransu, bayan shaidanu sun gama activities ɗinsu cikin dare da sauransu.
To wayannan su ne lokuta guda uku. To ya za a yi mu kauce wa mafarki na shedanu? Abinda nake so in yi magana, ana kauce wa mafarki na shedanu ko kuma mafarki na gajiya tun daga yanayin idan ka kwanta azkar ko kuma ka kwanta da arwala, ka karanta mata yassara daga cikin ayoyin Alkur'ani mai tsarki, insha Allahu rabbi shedani ba zai kusance ka ba. To kuma akwai wanda yake na gajiya ko kuma dysfunctioning ɗin wasu internal organs, idan suka samu rauni su ma mutum yana yin mafarki, musamman kamar koda ko kuma mafitsara kanta tana kawo mafarki. Bari ba ku misali. Idan ka kwanta yanzu kana jin matuƙar kishi sosai, duk wanda ya kwanta da kishi sosai ko kuma da yunwa zai mafarki yana cin abinci. Kun ga wannan ba na junnu ba ne kuma ba na abin nan ba ne, mafarki ne na buƙatuwan wannan cikin ko kuma yunwa. Duk wanda ya kwanta da matuƙar kishi sai ya gan shi a bakin ruwa yana shan ruwa. To kaga wannan mafarkin ba za ka zo ka ce wa malam cewa kayi mafarki kana shan ruwa da sauransu. Haka kuma duk wanda ya kwanta da matuƙar jin fitsari sosai bai yi fitsarin ba, shi ma zai mafarki gashi yana fitsari, wani ma har ya tashi ya ga yayi fitsarin, yana faruwa da yawa. To wannan kuma shi ake cewa na mafitsara kenan, ta cika dama kuma kana kwanciya, to wannan organs ɗin da yake a cikin jiki zai resulting sai mutum ya mafarki. To duk wa'annan ba a sa su, duk mafarkai ne na ƙwaƙwalwa da sauransu. Haka wanda ya gaji sosai da sauransu shi ma zai iya irin waɗannan mafarkan da sauransu, ya yi bacci kaman bacci mai nauyi sosai. Da fatan mun fahimci wannan lokuta na mafarkan da kuma irin mafarkan da muke so. Wanda yake kuma na junnu ne, idan mutum yana halin jinya to kowane lokaci. Duk da lokaci na hudunsu wanda muka ce kashi uku ne zuwa huɗu, shine lokaci na baccin rana. Mafi inganci in dai ba mutum yana halin jinya ba, shi ma ba a ɗaukan shi a hukunci da shi, saboda lokuta ne da jiki ya wahala ko kuma an yi activities da yawa da an kwanta sai a yi wannan, ko kuma zafin rana ya daki kwakwalwar kanta ta fara fitar da wasu sinadarai tun daga zufa da sauransu, shi ma za a iya mafarkai. To wannan shi ma ba a sa shi a cikin mafarki na abin nan, ko kuma kayi wasu ayyuka ko kuma abin da ka sa ma ranka, kayi wasu activities sai kaga kana mafarki da sauransu. Wannan shi ma ba a sa shi, akan ɗaukan shi da shi da mafarki na gajiya ko kuma mafarki na ƙwaƙwalwa wanda yake ba shi da wani tasiri, sannan babu wani inganci a mahanga ta ilimin magunguna da sauransu ko kuma a babi na larura. To ina fata mun fahimci mafarkai. Ga masu neman ƙarin bayani akan mafarkai za su tuntuɓe mu ko da ta sannan su tuntuɓe mu ta YouTube ɗinmu ko kuma ta WhatsApp namba ɗinmu da muka ba da, wacce muka ce 070-6275-214, ko kuma su shiga YouTube na Mai Godiya TV. Insha Allah rabbi za su samu mafita, kuma su yi mana tambaya ko kuma su kira, insha Allah rabbi za mu ba su lokacinmu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai kun ji mu a kashi na gaba insha Allah rabbi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.